Jama'a, ina so in nuna muku wani abu. Ba wai ina so in challenging ɗin duniya da malamai bane ba, a'a. Ni abin da nake so shine mu koma kan hanyar gaskiya. Duk abin da aka ce wata aya cikin la nufarriqu baina ahadin min rusuli, aka ce Allah ya ce kar ka rabe ƙwaya ɗaya daga cikin annabawan Allah, ma'ana ka ce baka yarda da shi ba ko kuma ka ce baka yi imani da shi ba, haka cikin ayoyin Allah. To mu muna da haƙiƙani, ni dai ina da haƙiƙani, ba wai ina belief ko ina kare kaina ba, a'a, ba na ce na ƙaryata wani abu ba, amma bai kamata ka dinga ɗaukan malaman bincike wanda tun lokacin Fir'auna ma da ya gwagwarmaya da jama'ansa akwai masu bincike, akwai kuma Allah ya raba fanni biyu, akwai Muslim, akwai kuma wanda ba Muslim ba, akwai Kiristan tun fil azal. Kuma kowanne suna da masu binciken su. Binciken nan kun san gaskiya ne, me yasa kuke yaudarar kanku ne? Sai ku zo ba dama iko mutum ya zo Allah ya bashi wani ilimi ya amfani da shi, wai sai ka ji wai mutum saboda bai da kunya ka ja zo yana cewa wai boka. To da Allah ku daina yaudarar kawunan ku, mu mun san me ake nufi da boka. Shi a asalin abin da ake nufi da boka ma bai yarda da Allah ba, kuma bai ma yi imani da Allah ba, kuma bai ma baya bin hanyar Allah ma shi. Muna sallah, muna la ilaha illallah, muna da hadda Qur'ani, muna da kaɗan daga cikin ɗan abin da Allah ya sanar da mu cikin tawi fassararsa. Shikenan sai ka zo ka danganta mu da bokaye saboda Allah bai baka ilimin ba. Yanzu shikenan kai dafto ne, saboda ni ban je na yi ilimin likitanci ba. Zaka zo mace ta zauna a gaban ka, ka ce mata eh tana da ciki, ‘ya'ya biyu ne, rana kaza za ta haihu. To ya wannan ya bambanta da wancan? Abin fa da na faɗa shi zaka faɗa. A mara lafiya ne kake da ya kira ni, malam mara lafiya yanzu yanzu ya, wallahi babanmu ne yanzu yanzu ya faɗi, amma ya gashi muna asibiti, ya kake gani? Eh, ilimi ne na Allah. Sai na bincika na ce maka a kuma Allah ya sanar da ni dan in yi me? Allah ya sanar da kai, zaka taimaki Allah da wani ilimin ka ne? Duk abin da Allah ya baka, ya baka dan ka amfani bayansa. Yanayin cuta, yaudara, ha'inci, wannan ya danganta daga irin imaninka. Yau ko kai ɗan kasuwa ne, akwai hanyoyin da zaka bi ka ɓata kasuwancinka. Ba he bincike irin wannan namu ba. Dan Allah ku dinga yi mana uzuri kuma ku dinga wayar da kan mutane. Wannan abin ba shirka bane. Tun mutumin da ya ce bincike shirka ne, ƙarya yake. Ni na ƙalubalance shi kowaye. Ina da hujjata a alƙur'anance. Saboda me? Ina kafa hujja da Annabi Isa. Annabi Isa annabin Allah ne cikin annabawan Allah, yana daga cikin kamar yana daga cikin ulul azami ma, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bana Maryam. To duk malamin binciken duniya ba a yi malamin bincike irin Annabi Isa ba. Ina da aya, ina da hujja, ina da nasi, ka zo in baka. Amma kawai ka zo can ka kai matarka har tattaɓa cikin ta za a yi a ce gashi baka damu ba. Can bature ne zo, ci gaban ƙasa ne rayuwa, kai ga ɗan duniya. Amma mu kuma na addinance mun ɗauko maka abin, in ma ba mu saka yi mun dangana da addini ba, gaskiya ce, an same ta tun daga magabata. Abin nan da ƙarya ne da tuna an bar shi. In ba za ka zo ba, wancan ya zo, ba ruwanka da shi. Amma a'a, haram. Wai akwai wani makaryaci ma, wai in ka zo gurin mai bincike wai sallaka ta kwana 40 babu wata aya. Makaryatan banza kawai, ku ta yaudaran mutane. To saboda haka mu mun san wannan abu ba ha'inci bane, ba ƙarya bane, gaskiya ne, tunda daga cikin annabawan Allah akwai wanda yi, kuma babu bambanci duka dai. Allah cewa zai baka labari. Da me yake baka labarin? Da me yake baka labarin? Iya nan Allah ya so ka sani. Sauran ina ka tafi nema, ina ka tafi nema, kai ka cusa kanka. Abin da Allah ya so ka sani kenan. Saboda haka na yi koyi da Annabi Isa, masanin ilimi ne na bincike ya yi, ni ma na biyo hanyarsa, na yi laifi? To in na kafirta, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ilimi ne da Allah ya bamu don mu taimaki mutane. Kuma duk cutar da take damun ɗan adam, ko abin da zaka yi kana waswasi da alheri ko ba alheri, shin sharri ne ko kuma ba zai yiwu ba, kuɗi ne ake ta karɓa ana cewa za a baka wata takarda a Abuja, ka daina yaudaran kanka. In ka zo muka ga da sharri, za mu ce maka ƙarya ce, ka batta. To abin da kuke jin haushi kenan dan ba ku yi ba kuke cewa shine bokanci ko me? To ni ka zo zan ma gaya ma magana guda 100 a kanka. In dai ka san na gaya maka ƙarya, ka ƙaryata ni. In kuma na gaya ma gaskiya, sadakata. To ko kan kasuwancin ka na tutse ka na ce ka gaya min gaskiyan abubuwa guda 10, ba za ka iya ba. Har ka kowace sai dai mu sa Allah a ciki, mu dage mu gyara ta. Amma dan wasu na kuskure a ciki, ba za ka yi condemning ɗinsu ba. Sai ka ce a'a, musuluncin nan na wani mutum ɗaya ne wanda a wannan ƙarnin shi aka zo da ya ji mutum take yana ce ma kai kafiri ne, Ko kuma masu bin addinin kaza ba musulmi bane. Wa ya gaya maka? Wace aya? Idan haka dan Allah mu dinga maka mu faɗa abinda ba mu da ilimin shi, mu je mu nema. Wannan ilimi ya samo asali, ya samo asali, domin duk tsiyarka haka ka tashi kaga ana yin shi, baka isa ka ce garin da aka kirkire shi ba. To ko tsoho ne ya girme ka, ai Allah ya ce ka girmama shi. Ko iyaye, Allah cewa bil walidaini ihsana, imma ya baluganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Me yasa Allah ya ce kakkai masa tsawa? Wala tanharhuma, Allah ya ce wa qul lahumu qawlan karima. Amma kawai saboda Allah ba mu wani ilimi, a to dole ne na je wurin likita zan gane matsalata? Wanda yanzu duk abin da yake kai, ko kanjamau gare ka, in na duba zan gane kana da ita. In ka je ka samu sauƙi, in na duba zan ce eh, kanjamau ɗin nan cikin kashi kaza kashi kaza, kai zan iya cewa in na ga babu ce ka warke. To me na yi na ƙarya? Na duba na ga babu, ka je gurin likita ya duba ya ga babu. Saboda Allah ni shi ba a kafirta shi ba, ba a la'ance shi ba, sai ni saboda an tsana harkata. A wannan da Allah ba gaskiya bane. Da Allah mu daina yaudaran kanmu. Kai ilimi ka amfana da shi, ka amfanar da mutane. In ka sa son ƙarya a cikin lamarinka, kar ka danganta shi da ubangijinka. Baka ra'ayina, bana ra'ayin naka, amma dan mutum ya zo gurinka ba abin da ya haɗa ka da shi. To wannan hanya insha Allahu ita ma muna da iliminta, kuma Allah ya sanar da mu bakin gwargwado. Lokaci lokaci za mu dinga kawo muku shi a wannan tasha tamu mai albarka in Allah ya ba mu iko. Wanda ya ji mun ƙona masa rai ko mun bukanta mishi, ba mu yi don mu ci mutuncin wani ba, mun yi ne don mu wayantar da kan mutane, mu nuna musu cewa mutanen da suke kafirta mu, mu ba kafirai bane. In kuma mu kafirai ne, ashhadu an la ilaha illallah.